Martaba Sarkin Katsina Alhaji Dr. Abdulmumin Kabir Usman, wanda mai girma Ƙauran Katsina zai wakilta nan gaba kaɗan insha Allah. Mai girma ubanmu uban ƙasa Hakimin Kankiya, mai girma wakilin hakimin Kusada, wakilin hakimin Ingawa, wakilin hakimin Roma, wakilin hakimin Roma wanda suke wannan guri. Shugaban wancan mataimakin jam'iyyar APC na yankin Daura Zone, Honorable Nasiru Mati Kusada, shugabannin ƙananan hukumomin Kankiya da Kusada da Ingawa, zaɓaɓɓu kuma halittattu da suke a cikin wannan guri da mataimakansu, ɗan takarar shugabancin ƙaramar hukuma a zaɓe na gaba da mataimakansu da Kankiya, Kusada Ingawa, wakilan hukumar kula da ilimin sakandare ta ƙasa da suka samu zuwa daga Abuja domin kula da yadda wannan shiri zai gabata, jami'an tsaro, DPO na 'yan sanda da Kankiya da Kusada Ingawa, jami'an tsaro na farin kaya na Kankiya da Kusada da Ingawa da suke a cikin wannan zaure, masu garinmu da baki ɗin yankin Kankiya da Kusada da Ingawa, limamai na yankin na Kankiya da Kusada da Ingawa, zaɓaɓɓun kansiloli da supervisors da suka fito daga yankin Sukuntuni, Tsamagan da Kundili Gyaza, da ilimi a wannan zaure, wanda suka zama masana ne a cikin harkar tsaro a wannan jiha ta mu bakin gwargwadon iko, wanda ake ce ma resource person ko kuma ce facilitators, yan jaridu da matasan da ke nan ciki, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar da aka gani yau, Allah cikin ikon shi ya ba mu dama mu zo mu haɗa a cikin wannan ɗakin taro, ba don kai ba, domin mu kalli juna mu kuma gaya wa juna gaskiya kan abin da ke faruwa dangane da maganar tsaron nan. Mu 'yan jihar Katsina ne, duk lokacin da wannan matsala ta tsaro ta fara, mun kasance shaida kan wuraren da abubuwan suka dama, kullum muna aika da gudunmawa ta addu'a da shawarwari. Sannan a hankali gwamnati tana bakin ƙoƙarinta na a ga an daƙile wannan matsalar ta tsaro da hare-haren 'yan bindiga, sata shanun mutane da ake da kuma kisa da ake ma al'umma. Gwamnatin tarayya tana bakin nata ƙoƙarin, yayin da gwamnatin jiha ita ma ba ta huta ba, ba ta tsaya ba, kuma idon ta ba ta rintsa ba ganin cewa an kau da wannan matsala. Amma kullum kana takali Allah yana tashi. An tafi yau yankin na musamman ƙaramar hukumar Kankiya, ɓangaren Tsamagan, Kundiri Gyaza, Sukuntuni da kuma wani ɓangare na Kusada, musamman daga ɓangaren Jeri da kuma Duza, su ma yau sun shiga cikin waɗanda suke kwanciya da fargabar waɗannan mutane na bindiga. Wannan abin takaici ne, abin kaico ne ƙwarai da gaske. Kasancewa abin ya zama baƙo a wajen mu kuma hankali bai kwanta ba tun daga da aka ce an fara kai wannan hare-haren. Na ga a matsayina na wakilin al'ummar wannan yanki akwai gudunmawar da zan iya badawa. Na farko, a matsayina na wakilin ku a majalisar tarayyar ƙasa, na ɗauki wannan matsalar na kai ta gaban majalisa, na gabatar da ita, an tattauna a kanta, kuma an bi hanyoyi waɗanda dokokin majalisar tarayya ta ba da dama a bi wajen ganin cewa an kawo ɗauki da kuma maganin wannan matsalar a wannan yankin. Mataki na biyu shi ne in nemi haɗin kan wasu da za su iya taimaka mani domin mu zo mu yi magana da mutanen mu ga su kansu mutanen wace irin gudunmawa da hoɓɓasa za su yi don ganin sun taya gwamnati wajen ganin an yi maganin wannan matsala. Wannan yana daga cikin tunanin da na yi, kuma na samu waɗanda suka san harkar tsaro suka taya ni tunani, shi ya sanya muka zo da wannan idea ɗin ta yin wannan conference ɗin ko seminar ɗin ko kuma workshop ɗin. Jami'an tsaron mu na DPO na 'yan sanda suna nan, shugabannin da na farin kaya, Shugabannin vigilante da kuma musamman shugabannin al'umma su wane ne? Su ne masarauta. Masarauta ita ce custodian ta al'umma, ma'ana su ke tallafa da al'ummai, tunda su ne shugabanni da su ake kwana da su ake tashi a inda da mutane suke. Wajibi ne idan za ka kai wani ɗauki ga al'ummar nan, to duk wanda yake da gida sai ka ka same shi, ba ka shiga mutum gida kai tsaye ba tare da ya sani ba. Waɗannan shugabannin al'umma, musamman ma hakimanmu da masu gari, su ne shugabanninmu, su ne suke kwana da wasu ke tashi da mu, kuma duk abin lokacin da ya faru gaban idon su ake. Kuma yanzu ta kai ga su ne target, domin cikin matsalar da aka samu yan kwanakin nan har mai unguwa an kashe. Kun ga kenan idan mutanen suka zo suna targeting ɗin talakawa, suna targeting ɗin shugabanni, babu wanda aka yi. Matakin farko shi ne mu haɗu da waɗannan shugabanni, faɗakar da juna me ya kamata al'umma ta yi wanda zai nuna cewa ita ma al'umma ta tashi tsaye ta yi hoɓɓasa wajen taya gwamnati yadda za a kawo matsalar wannan harka ta rashin tsaro. Wannan shi ne dalilin da ya sanya muka zaɓo shugabannin al'umma da limamanmu da shugabannin vigilante da waɗanda suke kula da harkar tsaro da kuma shugabannin da aka zaɓa da kuma waɗanda za a zaɓa nan gaba, domin tun da su za su gaji matsalar, ya kamata su ma su shigo ciki domin ganin cewa an tafi tare da su. Wannan shi ne babban makasudin da ya sanya aka tara wannan taron, kuma mu ji daga masana tsaro waɗanda suke tafiya a cikin harkar, suke koyar da shi a manyan jami'o'in ƙasar nan, kuma suka taya gwamnatin jihar Katsina wajen ba da shawarwarin yadda za a kai ƙarshen wannan matsala ta tsaro. Muka gayyato su, mun sa wasu daga cikinsu ma 'yan yankin mu ne, su ma akwai iyayensu, akwai ƙannensu, akwai yayyensu, duk a cikin abin da ya dame mu. Saboda babu wanda zai tsallako daga America ko Ingila ko Germany ko Cross River ko Akwa Ibom ko Benue zai mana maganin wannan matsala. A'a, mu ne daidai da aka haifa muka tashi a nan gurin, mu ne za mu hoɓɓasa mu gaya za a yi mu ɗauko hanyoyi da za mu taimaki kanmu mu kawo matsalar. Duk lokacin da gwamnati take nata bakin ƙoƙarin, to akwai buƙatar ita ma al'umma ta nata bakin ƙoƙarin domin a samu collaborative effort yadda za a yi tunkari a confronting ɗin wannan matsalar, a ga cewa an kai ta ƙarshe in Allah ya so yarda. To wannan daga nawa ɓangaren da gudunmawar da zan ba da wajen kai ganin cewa yankina ya zauna lafiya kuma ya samu kauce ma wannan matsalar ta tsaro shi ne mu fara ɗaukar matakai irin waɗannan na magana da juna da ba da shawara, ko mu samu ilimi daga waɗanda suka san harkar, ma'ana expert a harkar tsaro, domin ganin cewa in Allah ya so yarda an yi maganin wannan matsalar ta yadda al'umma za ta samu kwanciyar hankali da ƙaruwar arziki da kuma zaman lafiya. Domin idan aka samu yanayin da al'umma ba ta da aminci, babu zaman lafiya, to komai ya lalace. Ba dai za a samu tattalin arziki ya ƙwaru ba, domin babu wanda ya tsaya ya noma ko ya kasuwanci ko ya wani abu da zai amfane shi, ko a cikin fargaba yake. Idan babu zaman lafiya ko rashin lafiya kake, babu wanda zai tsaya da kula da kai, saboda kowa ta kan shi yake. Saboda abubuwa da yawa ana rasa su ne sanadiyyar rashin zaman lafiya. To lallai kan wannan samar da zaman lafiya ba zai zama haƙƙin gwamnati ta kaɗai ba. Dole ne al'umma ta shigo ciki, ita ma ta tashi tsaye da yi abin da ya kamata. Hausawa suna cewa sai Allah kiwo to na manta. To wannan shi ne makasudin da ya sanya kuka ga mun tashi tsaye mun ga cewa in ya zo a wannan zama. Kuma alhamdulillah, a waɗannan kwanaki guda biyu muna kyautata zato, muna sa ran in Allah ya sa da waɗannan haziƙai kuma ƙwararrun shugabanni ko kuma malaman jami'o'i da suke karantar da harkar tsaro, ilimin da za su ba da, in Allah ya so yarda, zai yi amfani kuma zai taimaka mana ƙwarai da gaske, ya buɗe ƙofofin da suke a rufe a wajen mu, ya buɗe hanyoyin da da ba mu ganin cewa za a iya bin su. In Allah ya na tabbata in muka tsaya muka natsu muka samu kwanciyar hankali, za a samu ilimi ƙwarai da gaske daga wajen waɗannan mutane. Babban abin da ya sanya muka ce a keɓanto daga inda ake don a samu nutsuwa, a ji me za a ce, me za a karantar, kuma kowa ya riƙe, a kuma ga ya za a ɗabbaka shi a ƙasa yadda zai amfani al'umma da ke ƙasa. Wannan shi ne dalilin da ya sanya muka haɗa wannan taron. Ina fatan Allah ba mu iko mu saurara kuma mu aiki da abin da za a faɗa. Kuma ina jan hankali iyayen da suka cikin wannan wuri, a yi haƙuri a daure, domin na san an daɗe da yawan ba a samu lokacin da aka yi zama wuri ɗaya na awoyin da ake tsammanin za a yi a yau ba da gobe idan Allah ya kai. So akwai gundura, kila a ci an gaji saboda yanayin girma da sauransu, amma dai in aka daure aka yi haƙuri aka samu waɗannan mutane, in Allah ya sa yarda, zaman ba zai zama zaman asara ba da izinin Allah. Ina godiya.